Ƙasashen IAS da suka haɗar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO a hukumance. Ana ci gaba da aza ayar tambaya kan makomar yaƙi da ta'addanci a yankin yammacin Afirka bayan raba gari da waɗannan ɓangarorin biyu suka yi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Ko a watan Agustan bara dai, ƙasashen tarayyar Najeriya da yarsu ta Nijar sun kau da kai bisa bambanci, sai kuma rattaba hannu bisa wata yarjejeniyar tsaro da kariya tsakanin sojojinsu. Tun kafin nan dai dama Najeriya da Nijar da yawarsu ta Mali na taka muhimmiyar rawa cikin rundunar haɗa gwiwar tafkin Chadi da ke yakar ƙungiyoyin ta'adda a ɗaukacin yankin Sahel. To sai dai kuma ana ci gaba da nuna damuwa bisa makomar ta tsaro sakamakon ficewa ta ƙasashe na ƙawancen yankin Sahel da ke zama na kan gaba cikin batun tsaron tsakanin al'umma. Mafi yawa na makaman da ke kakkawa a cikin ƙasashen ECOWAS 15 dai na samun hanyar ne cikin ƙasashen guda uku. Manir Faragar ke da na bin diddigin batun tsaro a sashen arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Ya ishe ka misali, yau kwana 2 kenan da aka shigo da makamai daga jamhuriyar Nijar, suka biyo suka shigo ta Sabon Birni, suka shigo ta Shinkafi, sai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara aka kama waɗannan makaman. Shekara 2, 3 an samu sauƙi shigo da makamai saboda akwai haɗin gwiwa tsakanin jami'an Najeriya da na Nijar. Maimakon a ɓangare ɗaya kawai shi yake yi, shi ya sa makaman suka yi ƙaranci, amma yanzu ka iya cewa abun a buɗe yake.
Tun dai ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin suka ayyana aniyar su ta kafa wata sabuwar na tsaro mai ƙarfin soja 5,000 domin tunkara masu ta'addar yankin Sahel. A wani abu da ke nuna alamu na gaban kai da kila ma janyewa daga haɗa kai da ragowa ta ƙasashen ECOWAS. Dr. Kabiru Adamu dai yana zaman shugaba na kamfanin Beacon Consult da ke nazari cikin batun tsaro a yankin Sahel. Kuma ya ce ana da buƙata ta hankali da nufin nemo wani hankalin da ke cikin dawa a halin yanzu.
Abun da yake zahiri ga dukkan ƙasashen su lura da shi shine fa waɗannan 'yan bindigan da 'yan ta'adda ba jira suke yi ba. Suna nan za su ci gaba da abin da ajiye siyasa gefe, a zo a haɗa kai a tunkari abin da yake wajibi, wato haɗa kai a ɓangaren tsaro kenan. Baya ga haka, dole ne a yi la'akari da siyasar duniya. Kaga misali ƙasar Rasha da ƙasar Amerika da ƙasar Sin da dai gasu nan ƙasashe na duniya waɗanda suke da faɗa a yankin, to dukkan suna da nasu muradai. To ƙasashen nan na Nijar, Nigeria, Mali, Burkina Faso su saka kishin ƙasashensu a gaba, su haɗa kawunansu.
Talauci da kila ma dawowa daga rakiyar 'yan mulki ne dai ke tura ɗan ruwa na matasa ya zuwa hannu na ƙungiyoyin na ta'adda da suka ɗauki lokaci suna ta rayuwa irin ta dashi mai rai guda tara. To sai dai kuma duk da faraka ta siyasa, masu mulkin jama'a walau cikin ƙasashen Sahel ko kuma can cikin ƙasashen ECOWAS na iya fifita tsaro da zama na lafiyar al'umma bisa bakar siyasar yanzu, a tunanin Dr. Kabir Sufi da ke zama ƙwararre a siyasar yankin.
Ko da babu jituwa a ƙungiyance, to kuma wannan bai cika shafar harkar tsaro ba. Akan yi ƙoƙarin kaucewa ko da wata bambanci ya taso na ƙungiya a ƙungiyance, to akan yi ƙoƙarin kaucewa ya kasance a duba shi tsaron a fifita shi maimakon a ce harkar ƙungiya ta sa an wofantar da tsaro ɗin. Za a iya ci gaba da mutunta juna kuma za a iya ci gaba da ƙoƙarin samar da tsaro a yanki ko da babu ƙungiya ɗin, ko da an samu farraƙa ta waccan ƙungiyar, saboda mahimmancin tsaro ga shi yanki ɗin.
Sannu a hankali da ayyukan na Lakurawa da kilawa na ƙungiyar ta Boko ta haramun ya saka ɗaukacin yammacin Afirka na zama na kan gaba cikin batun ta'adda a nahiyar Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a Maraɗi da ke zama cibiyar kasuwancin ƙasar ana ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba a rana ta farko bayan da ƙasashen IAS suka raba gari da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO. Wakilinmu na Maraɗin Salisu Kaka ya jiyo mana ra'ayoyin 'yan kasuwa da ma direbobi kan halin da ake ciki.
To a dai wannan rana da ke zama rana ta farko ta ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS a birnin Maraɗi da ke zaman cibiyar kasuwancin ƙasar, harkokin yau da kullum irin su suhuri da ma hada-hada sun gudana ba tare da wani sauyi na zahiri ba. Direbobi dai sun shigo daga Najeriya ɗauke da fasinjoji, yayin da masu shiga Najeriya ma suka shiga ba tare da wata matsala ta zahiri ba. Cewar Usman Garba, shugaban ƙungiyar direbobi na layin Najeriya.
To abin da za mu cewa mu dai ga halin yanzu babu dai wata matsala, ba mu san abin da gaba za ta yi ba. Dama magana ce ta takarda, kuma dama akwai ta. Duk wanda zai tafiya in shi da takardar shi, shi kan kanshi ya fi jin daɗi da a ce baya da ita ana tsangwama shi bisa hanya.
To daga ɓangaren 'yan canjin naira da masu aika sakonnin kuɗi na POS, Nan ma kawo yanzu komi na tahiya salin alin, kamar yadda Muhammad Sabiu Sani, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar MPOS ta jihar Maraɗi, ya bayyana ma DW.
Wannan bai kawo mana cikas ba ko ya kawo mana wani saɓani, dan ma alaƙar mu da Najeriya ba ECOWAS ba ce ta haɗa ta. Ba abin da ya canza, mutane suna shigowa su yi canji, mu tura musu ya tafi lahiya lau, kuma mu ma mutanen mu suna shiga.
To ko dai a fannin kasuwanci ma kawo yanzu bata sauya zane ba, ana nan dai kamar yadda ake, ba wuya ba daɗi, saboda matsaloli na rashin kuɗi a hannun jama'a da kuma matsin tattalin arziki wanda kuma yake zama ruwan dare gama duniya. DW ta jiyo ra'ayoyin sauran direbobi da ma 'yan canji kan irin yadda suka wayi gari a wannan rana ta farko ta ficewa daga cikin sai dai yawo.
Sunana Abdul, direba ne ni na Maradi. To mu wallahi wajen mu ba wani holgaba. Menene holgaba? Kawai ka tanadi takardar da na iyaka da iyaka da aka ce ayi. Kuma da ma takardar iyaka ai akwai ta ko ina an santa. To mu a kullum muna ma Najeriya da Nijar fatan alheri, Allah ya sabkar mana da alheri.
Sunana Shukura Ibrahim Garba. Ɗan kasuwa canji ne da ke nan Maraɗi bakin kasuwa. Duk da yanayin kasuwa ne ba a cewa komi gaskiya, tsakanin jiya da yau mun ɗan ga canji yanayi na kasuwa dai haka. Duk da dai kasuwa ne Allah ke kawo ta, amma dai an ɗan samu canji sakamakon mutanen da ke shiga Najeriya ba su shiga, kuma wanda ke shigowa dalilin matsalolin da ake samu na bakin bodan nan, dalilin su ne wa'yansu ba su shiga, wa'yansu ba su. Tunda mu masu canji ne na cinakanyan naira da sefa, kuma sai an saye sannan ake tsallakawa ƙasa kenan, kaga dole ne mu dan samu tangarɗa ko yaya ne.
Suna Dauda Ali Mai Gida, tuƙi ne na sana'ata daga Maradi zuwa Katsina, Magama, Jibiya har Kano in Allah yarda. Ka san ai aikin mu namu ɗinnan akwai kalubali da ya a cikin alamun wannan tahiya, mun ga alamu akwai adalci.
Can kan iyaka shigowa ba wani matsala ba ko?
Eh, ai nan ne muke dan samun matsaloli.
To Hausawa dai suka ce wai ba a barin gari a kwashe lahiya. Abin jira dai a gani shine tasirin da fitar za ta yi nan gaba kaɗan cikin al'amuran yau da kullum na jama'a. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu da muka muku tanadi a wannan zangon.